A'a, ya dubi yawan al'umman da za su amfana da wannan kasidun da su bayar, inda mawdu'ai ne masu muhimmanci. Saboda haka hukumar shari'ar musulunci jihar Bauchi a ƙarƙashin na da kuma kwamishina mai lura da harkar zakka, aiki ne ja a kanmu ma'ana mu tabbatar da cewa mun samu isasshen lokaci mun isar da wannan sako ga waɗancan waɗanda ya zamanto sun cancanta su ji shi. Insha Allah wanda mu ya ci ƙoƙarin wanda ke zaune a cikin daji can nesa, kaga ba sai ya zo har nan ba. Akwai waɗanda ka shiga mota ma ka kai musu takardar gayyata ma wani aiki ne babba, ba za ka iya ba. Amma duk yadda makiyayi Fulatani yana cikin daji, ya ka samu abu biyu ne ba Fulatani yake da girman shi. Na farko, sandan da yake riƙe shi. Na biyu, ba za ka taɓa raba Bafulatani da rediyo a cikin daji, ko da daji nan babu inda za a samu wato network na waya, in har zai shiga wanda za a samu ya ɗan rediyo shi hannu. Saboda haka za mu iyakacin ƙoƙarin mu zama to an yaya ta wannan ta ɓangaren rediyo domin zai isa kowa da manomi, kowa da ka sani in ba cikin birni yake ba, bai da abokin shawara ko abokin hira wanda ya wuce rediyo. Saboda haka taron ba mu damu da ainihin akwai wanda zai zo wannan taron ma shi ma bai shafe shi ba, ba manomi ba ne, bai da abin da zai fitar zakka, amma ya zo taron. Wani kuma wanda taron ta shafe shi bai samu zuwa, amma ta ɓangaren watsa labarai, ta ɓangaren rediyo, duka wannan sako zai kai gare su. Ɗan wa musulmi kan cika da wannan, kamar yadda aka fara wannan taro, muna roƙon Allah ya saka wannan taro lafiya. Sai na biyu, uzurin da zan bayar shi ne mun samu ɗan matsala, ko da ba zan ce matsala ba, mun samu ɗan wato communication gap, ma'ana tsakanin mu shari'a commission da masu shirya ainihin musabaka na jihar Bauchi. Wanda wannan musabaka an fara shi da daɗewa a ƙaramar hukumar Dass, kuma lokacin da za su ranar rufe wannan taro na musabaka ba su samu dama sun tuntube mu ba, mu ma ba mu samu damar tuntube su ba. Lokacin da muke shawarar za mu sa wannan taron namu a nan, mu tuntuɓi juna ba, sai aka samu rashin samun sadarwa tsakaninmu da su. Sai suka sa ranar 15 ga wannan watan, mu ma nan muka sa ran 15, saboda matsalar da aka samu na rashin tuntuɓar juna. Kowa yana tsammanin cewa ranar da ya sa ya yi daidai, don haka suka sa 15, kuma muka sa 15. To 15 yau ga mu nan, sannan kuma ana nan ana nan za a fara taro na wannan ainihin wato rufe karatun Alƙur'ani musabaka a can garin Dass. Saboda haka za a ga wasu da yawa sun je can, an rabu gida biyu, wasu za su zo nan, wasu kuma za su je can. To alfarmar da nake nema ga ainihin wato al'umma, ba zan ce hukumar shari'a ba, a'a, ba zan nema alfarma a wurin su in nake shugabantar wannan hukumar. Ba a wannan gero ba na neman wata, ba na neman abun naka kawai in sana da kai, in sanar da kai. Zan bayan an buɗe wannan an fara kasidoji, masu ba da za su gabatar kasidoji su yi mun afuwa kan su ce ban samu damar tsayawa wurin abin nan ba. A'a, dole in je wancan taro, don haka na tsaya a buɗe nan da ni can kuma tun da local government ɗina ne, kuma ina wakiltar wannan local government, kuma na ɗaya daga cikin suke wakiltar wancan local government ɗin a gwamnatin jihar Bauchi. Gara akwai buƙatar za a je gidana a same ni a gida.
Kamata a ce ban halarci wannan taron nasu ba. So da haka yana neman uzuri da kan shi shugaban taro da kuma masu gabatar da kasidu. Lokacin da aka gayyaci, aka kira sunayen masu ba da kasidu, aka ba da sunayen su, na ga masu daraja ne, masu muhimmanci ne a jihar Bauchi, masana ne. So da haka yana neman alfarma a wurin su, su ma afuwa, su ba da dama a je wancan taro na musabaka, tunda ya shafi a local government ɗina. Fatan za su ƙarshe wannan wato uzurin nawa. Kuma na fatan alheri, yadda aka fara Allah sa gama lafiya. Kuma mu ma can insha Allah kuma cikin addu'a ya sa shi ma mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. A jawabin malam kenan daga shugaban hukumar shari'a cikin Bauchi, Farfesa Hamisu Ya'u Das. Kuma muna fatan fatan alkhairi. Amma ga shugaba, yan jarida za su ɗan buƙaci tattaunawa ka. Shugaba,
Kada manta a yi ƙoƙari sosai.
Kafin ka shiga mota, yan jarida su ɗan buƙaci ka minti 2 domin a tattaunawa wajen insha Allah ta'ala za su su. A muna cikin gabatar da wannan kuma sai mai gabatar da mutum, wato Dr. Lawan Sa'idu Jabir Tsohon Haƙuri, da fatan malam ya maka barka da zuwa. A shugaban zama, wato a Marafan Bauchi, Alhaji Yakubu Abdullahi Marafa, wanda ya sami wakilcin sarkin wakinsa, wato Alhaji Sani Yakubu, sarkin wakin Marafan Bauchi, da izinin ka za mu shiga wannan taro da gadan wajen gabatar da fefa ta farko insha Allah ta'ala. Muna godiya da wannan alfarma da kana. A takarda ta farko za ta magana ne akan amfanin zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya, wanda kuma na san cewa wannan al'amari a fili yake. Kuma mai gabatar da wannan takarda shi ne Professor Musa Abubakar Hussein, wanda bai samu zuwa ba, amma ya tura Dr. Ibrahim Abdullahi Almadani, wanda yake malami ne a kwalejin koyon shari'a da kuma a addinin musulunci da ke Misau, wato Legal Misau, kuma na'ibi ne a masallacin Dr. Abubakar Zubair Madaki da ke nan cikin garin Bauchi. Idan muka saurara, za mu kwashi bayanai, kuma za mu kwashi ilimi, kuma za mu kwashi faɗakarwa mai tarin muhimmanci a bakin malam, wanda na san cewa ba a nan ne mutane suka fara ganin sun wasan sa ba, sun san malam cikin jawabin da ya shafi irin wannan al'amari. Saboda haka malam, muna maka fatan alkhairi, kuma muna maka marhaban lale da kasancewa kan mambari domin amfani da ɗumbin al'ummar jihar Bauchi akan wannan al'amari.
A ba matsala. Mu ai 'ya'yanka ne. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shugaban hukumar shari'a ta jihar Bauchi, Dr. Hamisu Ya'u Das, sa'annan na biyu babban malami a Sheikh Dr. Lawal Sa'idu Yalwajahu, Dr. Muhammad Awal, Malam Yakubu Abubakar Giro, daraktoci, wakilin shugaban zama Marafan Bauchi, ina ƙara mana sallama irin ta addinin Musulunci tare da fatan Allah Maɗaukaki ya sa albarka cikin wannan taro namu, kuma Allah ya sa mu gama shi lafiya. A yau muna safiyar Asabat, safiyar 24 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wadda ya daidai da 15 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 miladiyya. Allah Maɗaukaki ya yassare mana haɗuwa a wannan ɗakin taro mai albarka Na masallacin Mai Martaba Sarkin Bauchi, hall ko ɗakin taro na masallacin fada. Sa'an nan kuma, insha Allah ta'ala, zan gabatar da abin da zan gabatar ne a gurbin Associate Professor Hamza Abubakar Husaini Abu Mujahid. Kuma alhamdulillah, wannan taro taro ne wanda ya shafe ni ta ɓangarori guda biyu. Idan aka yi magana akan zakka, to an yi magana ne akan dukkan musulmi, sawa'un mutum ya kai ya ba da ko ya kai ya karɓa. Saboda haka wannan aiki na shehin malami a Malam Yakubu Abubakar Giro, aiki ne namu duka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya datar da mu. Shi Associate Professor Hamza Abubakar Husaini, lokacin da ya mini magana, ya ce maudu'i na shine zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya da bunƙasa tattalin arziki. Wannan ya sa na kasa abin da zan gabatar kamar kashi bakwai. Na farko shine maudu'in da na ambata mana yanzu. Na biyu, noma da muhimmancinsa. Na uku, kiwo da muhimmancinsa. Na huɗu, muhimmancin zaman lafiya. Na biyar, abubuwan da ba za a cimma su ba sai da zaman lafiya. Na shida, alaƙar bunƙasan tattalin arziki da noma da kiwo. Sa'an nan kuma na bakwai, ababen da ke haifar da rikita-rikita ko rashin fahimta tsakanin manoma da makiyaya. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora wajen mu iya isar da wannan ababe da muka ambata. A noma da kiwo manya-manyan sana'o'i ne waɗanda suke da asali ko ake yin su tun kafin aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya karanta sira zai tabbatar da yankin Larabawa, Jaziratul Arab, suna da manya-manyan sana'o'i guda uku waɗanda suka shahara a kayi, ko da ce suna da manya-manyan hanyoyin tattalin arziki guda uku. Abu na farko, akwai abin da ya shafi noma. Abu na biyu, akwai kiwo. Abu na uku kuma, akwai kasuwanci. To saboda haka, tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, noma yana da muhimmanci, kiwo yana da muhimmanci. Sannan addinin Musulunci da ya zo sai ya ƙara tabbatar da su, ya kuma fitar da tsare-tsare na yadda za a yi noma a shari'a da yadda hukunce-hukuncensa yake, sawa'un noma ne da aka yi na damina ko noma ne da aka yi na rani. Sa'an nan kuma a ɓangaren kiwo, shari'ar Musulunci ta ƙara tabbatar da shi da hukunce-hukuncensa da abin da za a cire na zakka daga ɓangaren raƙuma ko shanu ko tumaki da awaki. Saboda haka, a waɗannan hanyoyi guda biyu da suke cikin maudu'inmu na yau, hanyoyi ne ko kuma hanyar samun arziki ne masu muhimmanci. Larabawa sun kasance suna noma, suna noma, suna noma dabino da tsirrai a abin da ya shafi Madina da Ta'if da Yaman. Suna noman ababe na kayan marmari. Duk sun kasance suna noma waɗannan ababe. A ɓangaren kiwo, suna kiwon raƙuma da abin da ya shafi ƙananan dabbobi. Saboda haka, ɓangaren mu na biyu na abin da ya shafi noma, Shi noma aiki ne da mutum zai riƙe a matsayin aiki ko sana'a, sa'an nan kuma a lokaci guda ibada ne. Abin da nake nufi, yanzu idan mutum misali zai je aikin hajji, ko zai sa kansa a wata makaranta, ko yana cika fom, akwai inda za a zo a ce sana'a ko za a ce occupation. To idan mutum ya rubuta farmer, ya rubuta noma, to ya zama sana'a. In bai ƙara komai ba, ya amsa abin da ake nema ya amsa na aikinsa, noma. Saboda haka noma sana'a ce, sa'an nan kuma ibada ce. Idan mutum yana noma, to yana samun lada da noman da yake yi wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda insha Allah ta'ala bayani zai biyo baya. Lokaci ba zai wadatar da mu mu shiga ayoyi masu yawa wajen ambaton ababen da noma yake ɗauke da shi ba, amma dai za mu ambato abin da ya sawwaka. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa tara al-arda hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Allah maɗaukaki ya tsara darussa da yawa tsakanin lokacin rani da lokacin damina, da ababe da ake iya fahimta a ciki na tauhidi da iko na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa: wa taral arda hamidatan. Kai ɗan adam, idan damina ta zo ta fita, za ka ga ƙasa a bushe, ka ga ƙura, ka ga ciyayinta sun gurgurce baki ɗaya. In ka samu ciyayin da za ka ɗan ƙyasta a shana kaɗan, wutar zai ta kamawa saboda bushewa da ya yi, ta mutu. Babu wani abu a bayan ƙasa a lokacin rani a gurin da ba ruwa ba ne da za ka gan shi kore, sai dai ka gan shi ya bushe. Amma sai Allah ya ce: fa'iza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat. Idan Allah Maɗaukaki ya saukar da ruwansa, sai ka ga wannan ƙasa tana tsatsagewa, tana fidda tsirrai, tana fidda ciyayi, tana fidda ababen da aka shuka na nau'uka daban-daban na abubuwan da ake shukawa, na masara ne, na dawa ne, na gero ne, alkama ce da sauran makamantansu. Ka ga dukkan nau'uka na ababen hatsi suna fitowa, sa'an nan kuma ka ga gurare ya yi kore, ya zamanto mai ban ƙaye, ya zamanto gwanin sha'awa. Ka ga yadda wato mutane suke son gani, yadda kuma yake burge mutane. Sa'an nan ɓangare na biyu, idan muka duba faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ayatun lahum al-ardu al-maytatu ahyaynaha fa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. Allah maɗaukaki ya ce: wa ayatun lahum al-ardu al-maytatu ahyaynaha. Yana daga cikin alamomi na tashin alƙiyama da hisabi, za ka ga ƙasa mucacciya, kamar yadda muka faɗa a ayan farko, wadda ta bushe, babu wani abu kore tare da ita, ta mutu. Sai Allah ya ce: ahyaynaha, muka rayar da ita, wa akhrajna minha habba, kuma muka fitar da tsirrai da hatsi daban-daban daga wannan ƙasar. Faminhu ya'kulun, daga wannan ƙasar muke ci, daga abin da wannan ƙasar ta fitar muke ci. Wannan alama ne da yake nuna mana tashi bayan mutuwa. A yanzu muna ganin mu rayayyu, a nan gaba akwai mutuwa a gabanmu. Idan mun mutum nan ba shi kenan ba, akwai abin da zai biyo baya, shine a tada mu kuma a yi mana hisabi. Kamar yadda Allah ya kwatanta mana ƙasa a yadda da tana raye, Ga tsirrai daban-daban, ga kuma abin da ya shafi bishiyoyi da korayen ciyayi da suka fito, amma da damina ta tafi sai ya zamanto ababen da aka shuka na hatsi, ko an girbe ko ba a girbe ba, sun zamanto busasshe, ciyayi sun zamanto busasshe, ƙasar ta mutu. Da aka saukar da ruwa kuma sun ta rayu. To haka mu ma a yanzu muna raye, a gabanmu akwai mutuwa, bayan mutuwa kuma akwai tada mu, kuma akwai hisabi, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya tada wannan ƙasa ɗin. Sa'an nan kuma Allah yana raya ƙasar ne ta hanyar saukar da ruwan sama, sai Allah ya raya ta bayan ta mutu. Wa akhrajna minha habba, bayan an rayar da ƙasar kuma sai Allah Maɗaukaki ya yassaro wa manoma su shuka nau'uka daban-daban na ababen da suke shukawa cikin iko da ƙudura da kamala da tausayi da rahama na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah Maɗaukaki ya fitar da tsirran, sai ya zamanto daga ciki za mu ci. Haka kuma dabbobinmu, abinda muka ɗiba na amfanin gona, abinda muka bari a matsayin ba ma so, yayi da karmami da harawa da rauga da sauransu, shi kuma su ne abincinsu. To haka Allah Maɗaukaki ya tsara. Wannan kaɗan ne a ɓangaren abin da ya shafi ayoyi na Alƙur'ani. Sa'annan idan muka zo ɓangaren hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan abin da ya shafi wannan al'amari na noma, akwai hadisai da dama wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana muhimmanci da daraja na abin da ya shafi noma wanda yake da shi a tsari na abin da ya shafi shari'ar nan tamu ta musulunci. Hadisai sun zo daban-daban cikin Sahihu Muslim, hadisai ruwayoyi daban-daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayani cewa ma min muslimin yagrisu gharsan aw yazra'u zar'an fayakulu minhu tayrun aw insanun aw bahima illa kana lahu bihi sadaqa. Akhrajahu al-Bukhari, kitab al-harth wal muzara'ati, babu fadl az-zar'i wal gharsi idha akala minhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min musulmi, babu wani musulmi, ya garisu gharsan, wanda zai dasa wani abin da ake dasawa, aw yazra'u zar'an, ko zai shuka wani abu da yake shukawa, fa ya'kulu minhu tayrun, sai ya zamanto tsuntsu ya ci daga abin da wani musulmi ya dasa ko kuma abin da wani musulmi ya shuka, aw insanun, ko mutum ya ci, aw bahima, ko ɗaya daga cikin dabbobi, illa kana lahu bihi sadaqa, face wannan abun ya zamanto sadaka, face abin da aka cin nan ya zamanto sadaka ga wanda ya dasa ko wanda ya shuka. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Harsi wal Muzara'a, babu fadlu zar'i wal gharsi idza akala minhu, idza ukila minhu. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi mai namba a 2320 daidai. Sa'annan Muslim kuma ya kawo shi a Kitabul Wasaqa, babu fadlu zar'i wal ghars. Imam an-Nawawi, Allah Maɗaukaki shi ƙara masa rahama, a cikin littafinsa Al-Minhaj da ya yi sharhi na Sahihu Muslim, sai yake cewa fi hadhihi al-ahadith, a cikin waɗannan hadisai, kamar da na faɗa mana hadisai daban-daban sun zo cikin Muslim, ya ce cewa fadilatul ghars, a cikin yana nuna mana falalan dashe, wa fadilatul zar'i, da kuma falala na shuka, wa anna ajra fa'il dhalika mustamirrun ma dama al-ghars wa zar'u. Sai yake cewa kuma falala da lada na wanda ya dasa abin da ake dasawa ko.
Ya shuka abin da ake shukawa mustamir, lada yana ci gaba ne, ba yankewa yake yi ba. Bi ma'ana, yanzu inda mutum zai dasa bishiyar gwaiba ko bishiyar mangoro ko wani abu da yana dasawa, bai wuce da shekara 1 ba sai ya koma ga Allah, shi wanda ya dasa bishiyar kuma ta shekara 50, to ladan nan yana nan yana tafiya mustamir ga bawan Allah da ya dasa wannan mangwaron ko wannan gwaiba. Ba wai sai ana ci kawai ba, ko da inuwan bishiyar ake amfani da shi, to yana nan yana samun lada, yana samun falala. Wa ma tuladu minhu ila yawmil qiyama, da kuma abin da aka yi ta haifarwa daga bishiyar da ya dasa ko abin da ya shuka har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Sai yake cewa wa qad ikhtalafa al-ulama'u fi atyab al-makasib wa afdaliha. Malama sun yi saɓani a hanyoyin neman kuɗi, wanne ne wanda ya fi tsarki, ya fi kyau, kuma wanne ne wanda ya fi falala? Sai yake cewa faƙila a tijara, wasu daga cikin maluma sai suka ce kasuwanci shine abin da ya fi falala. Wa ƙila a sana'atu bil yadi, wasu kuma suka ce sana'ar mutum da hannunsa. Sai ce wa ƙila, wasu kuma suka ce az-zira'atu, yin noma shine abin da ya fi. Sai kuma ya ce mana wa huwa sahihu, shine mafi inganci. Bi ma'ana noma shine yafi dai, yafi daraja, yafi tsarki, yafi falala, yafi lada sama da abin da ya shafi kasuwanci, sama da abin da mutum zai yi aikin hannunsa, ƙira ko ƙira ko irin aikin riga ko ɗinka hula ko wani abu makamancin haka. Noma shi ne abin da ya fi, kuma shi ma fahimtarsa kenan, shi yasa ya kawo shi a ƙarshe, kuma sai ya ce wa huwa sahihu, shi ne kuma mafi inganci. Wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu, Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wa kana ashabun nabi sallallahu alaihi wa sallama ummalu anfusahum, kama qalat Aisha radiyallahu anha. Ala sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama sun kasance ma'aikata ne a ƙashin kansu, bi ma'ana ba suna zaman bin inuwa ba ne, sa'an nan kuma su dinga bin masu noma da masu kiwo da 'yan kasuwa da masu sana'a cewa a basu, a san musu, a basu, basu da abinci, basu da kaza, basu da kaza. Ba haka sahabbai suke ba. Sun kasance ma'aikata ne a ƙashin kansu, masu zage damtse wajen neman abin rufin asirin kansu, kamar yadda muka sani. Sai na Aisha radiyallahu anha take cewa wa kanu yattajiruna fil bahri wal bahri wa ya'maluna fi nakhilihim. Wannan shine muhallin shahid ɗinmu. Na Aisha radiyallahu anha take cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun kasance yattajiruna, suna kasuwanci, fil barri wal bahri, a bayan ƙasa, bi ma'ana tudun ƙasa yadda muke yanzu, kuma suna yi a cikin teku. To ba na abin ya tsaya ba, wa ya'maluna fi nakhilihim, kuma suna noma, suna aiki a gonakansu na dabino. Ai na faɗa mana a farko cewa tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a yankin Larabawa noma sana'a ne, balma a Madina an kasance ana noma. Me ake nomawa a Madina? Dabino. Tunana Aisha radiyallahu anha take cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna noma a gonakinsu na dabino. Wannan yake nuna mana manomi yana da asali a shari'a cikin abin da yake yi. Wannan ɓangaren kenan. Kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa, yana magana kan neman arziki, ya ce kar ɗayanku ya zauna ya kasa fita neman arziki, ya ce Allahumma rzuqni, ya Allah ka azurta ni. Ya ce faqad alimtum, haƙiƙa kun san da cewa anna sama'a la tamquru dhahaban wala fidda, kun san sama ba ta ruwan zinare, ba ta ruwan azurfa. Dole duk wanda yake so ya tashi ya nema.
Kamar yadda musamman a shekarun baya muka ga yadda manoman suka tashi suka nema kuma suka dara, makiyaya su ma suka yi tsayuwar daka suka yi kiwon, kuma Allah ya taimake su, su ma suka mere, su ma suka dara. Allah shi datar da mu. Har yanzu dangane da abin da ya shafi noma, a shi noma hanya ne daga cikin wasa'ilul intaj, hanya ne da mutum yake iya haifar da abubuwa wa al'umma, domin aiki ne wadda ta hanyarsa ake iya samun duk abubuwa da nau'uka na abinci, har wadda kamfanonuka suke amfani da shi. Saboda haka addinin Musulunci ya kira zuwa ga ayi noma, ya kuma kwaɗaitar, har ma kuma ya sanya noma a hanyar dogaro da kai na musamman, saboda ta hanyar noma ne ake samun abin da a Turanci ake ce masa food security, tsaro na hanyar abinci. Idan babu manoma, to babu tsaro a ƙasa, wannan kowa ya sani. Sa'an nan kuma ta hanyar noma ne ake samun al-istiqlalul iqtisadi wa siyasi, ake samun 'yancin kai ta ɓangaren tattalin arziki da ta ɓangaren siyasa. Idan baka da abinci kana jin yunwa, to baka da 'yanci, domin wanda yake da abinci a hannunsa shi yake da damar juya ka, baka da wani iko. Sa'an nan kuma kamar yadda zamaninmu na yau ya tabbatar mana da cewa dukkan ƙasar da ba ta iya noma abin da za ta ci, to wannan ƙasar ba ta mallaki 'yancinta ba, wannan ƙasar ba ƙasa ce ƙurra ba, raƙiƙa ce, baiwa ce, saboda duk wanda yake so ya musu illa zai yi ƙoƙari ne ya toshe hanyar da ake kawo musu abinci. Duk lokacin da aka raba ɗan adam da abinci, to yunwa cikinsa shi zai kashe shi. Amma idan already ƙasar sai riga da sun noma abin da za su ci, to suna da 'yancinsu na tattalin arziki, suna da tsaro na abinci, suna da 'yancinsu na abin da ya shafi jagoranci, babu wanda zai musu tadakkul a ɓangaren su, kamar yadda mai littafin al-iqtisadul Islami mabadi wa khasa'is wa ahdaf, fadilatu Sheikh Hassan Sari, ya ambata a cikin littafinsa. Allah shi gafarta. Har ila yau wannan da wannan muka gama gaba na ɗaya da na biyu, sai mu je kuma gaba na uku, kiwo da nasa muhimmanci. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, kiwo shi ma wani abu ne wanda yake da asali tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala sun yi kiwo. Allah Maɗaukaki ya tsara annabawa su yi kiwo kafin su zamanto annabawa, domin su koyi yadda za su gudanar da aikin da yake gabansu na annabci. Allah Maɗaukaki ya sa musu su yi kiwo, ya sanya su su yi kiwo domin su koyi jagoranci. Hadisi ya zo daga Abi Huraira, Allah Maɗaukaki shi ƙara masa yarda, yake cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'a al-ghanam. Babu wani annabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko face ya yi kiwon ƙananan dabbobi, tumaki da awaki. Sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama: wa anta, har kai ma ya kai annabin Allah ka yi kiwon tumaki da awaki? Ya ce: eh, na yi kiwo. Kuntu ar'aha ala qarari, na kasance ina kiwon dabbobi wa mutanen Makka, suna an bani dan wasu ɓangare na dinar, suna bashi ɗan, suna kamar yanzu ne a ce suna bashi ɗan kwabbai, suna bashi ɗan nerori a sakamakon kiwon da yake musu. Wannan yake nuna mana makiyaya, sawa'un Fulani ne ko ba Fulani ba, aikin da suke na kiwo ko sana'ar da suke na kiwo sana'a ce mai asali tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sana'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ƙara tabbatar da ita.
Sa'an nan kuma har ila yau, wannan hadisin da muka ambata, hadisin ne da Imam Bukhari ya fitar da shi. Hadisi ya zo daga Abdullahi, daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah maɗaukaki shi ƙara masa yarda, yake cewa lalle an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama: a kunta tar'al ghanam, shin ka kasance mai kiwon tumaki a baya, ko ka kasance kana kiwon tumaki? Qala na'am, ya ce eh. Hal min nabiyyin illa ra'aha, shin akwai wani annabi ne wanda bai yi kiwon dabbobi ba? Babu wani annabi wanda bai yi kiwo ba. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, sun kasance suna kiwo a farkon wato rayuwarsu kafin su zamanto annabawa, kuma akwai tarin fa'idoji da yake cikin haka. Abu na farko, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya kasance yana kiwo wa mutanen Makka, suna ba shi ɗan wasu ababe. To kiwo sana'a ne, kai ne mamallakin dabbobi ko kuma kai ne kake kiwo ga wani, a baka kuɗi ko a baka saniya in an kai wata 6 ko shekara ko wani abu makamancin haka. Abinda ka samu ta wannan hanyar, ka samu dukiya ta halal. Sa'an nan kuma a cikin kiwo akwai koyi wajen rungumar nauyi na al'umma. Sa'an nan kuma a cikin kiwo, kamar yadda muke ganin Fulani yadda suke rayuwarsu yawa a cikin daji tsakanin bishiyoyi da duwatsu da rafuka da sauransu, suna cikin ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala ko da yaushe, su ga girman dutse, su ga girman rafi, su ga abubuwa da yawa wanda zai sa su ƙara kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan kuma kamar yadda manomi iya aikinsa ya tona ƙasa ya sanya masara ko gero ko dauro ko wani abu, Allah yake fitar da shi. To shi ma makiyayi fa iyakacin aikinsa ya sayi saniya, ya sayi saniya ne, ya kuma ya sayi saniya, ya sayi saniya. Allah maɗaukaki shi yake ikonsa ya ba su abinci, Allah yake ikonsa suke aihuwa. To a cikin haka akwai lura ko da akari da wato ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka makiyayi shi ma ta hanyarsa yana ba da al'umma gudunmawa wadda yake mai yawa, wadda da ban ta hanyar wannan kiwo da yake yi ba, da abubuwa da al'umma za su rasa ko amfana da za a rasa da yana da yawa a cikin abin da ya shafi al'umma. Allah shi datar da mu. Sa'an nan sai ɓangaren mu na huɗu, ɓangaren abin da ya shafi zaman lafiya. Mun yi magana akan kiwo, mun yi magana akan noma, mun yi magana akan abin da ya shafi kiwo. Kuma saninmu ne dukkanmu da noma da kiwo babu wani abu guda ɗaya wanda zai wanzu face akwai zaman lafiya. Idan babu zaman lafiya, manomi ba zai yi noma ba, kamar yadda yanzu kullum muke gani a wani ɓangare na jihar Katsina da Sokoto da Kebbi da Borno da wasu daga cikin jihohi waɗanda dole yanayin ya sa akwai guraren da suka haƙura da nomawa, wadda ake ganin hakan a matsayin babban barazana na ƙarancin abinci da kuma rashin aiki da ƙaruwar talauci, kamar yadda insha Allah ta'ala za mu zo mu ƙara gani. Misali, bari mu buga mana misali da inda na ɗan sani. Mu duba jihar Katsina. Jihar Katsina tana da ɓangarori uku: akwai yankin Katsina, akwai yankin Daura, akwai yankin Funtuwa. Yankin Funtuwa, Funtuwa zone, nan ne inda rashin tsaro ya fi yawa, local government ne da yawa a wajen. Akwai inda ba za ka iya noma ba. Daga yankin Karaduwa, ƙaramar hukumar Matazu, daga nan a Funtuwa zone na fara, kuma su ne masu ɗan zaman lafiya kaɗan. To su ɗin ma akwai inda ba za ka iya noma ba. Kada ka ƙara tafiya, akwai gurare da yawa inda babu hali ka iya noma a wajen. To wanda ya kasa noma, kuma kun ce an ce ya zauna cikin yunwa kenan, kuma sai ya noma kafin ya sayar, ya sayi katifa da abubuwa, ya yi auren yarsa.
Sai ya noma kafin ya sayar, ya sayi bulok ya gina gida. Sai ya noma kafin ya je hajji. Sai ya noma kafin ya yi sutura. Ka zo ka ce ba zai noma ba, duk waɗannan abubuwan ya rasa su. Ka ga baka nemi a zauna lafiya ba. Kuma shi kansa talauci masifa ne wadda zai iya haifar da crime da yawa. Allah shi kare mu. To saboda haka, haka kiwo, muna ganin inda ake samun matsala kamar jihar Benue, yadda ake yawan samun matsala kan abin da ya shafi kiwo. Misali, Bafulatani babu abin da ya sani sai dabbobinsa. An je an hana shi kiwo, ko an kashe masa shanunsa, ko an harbe masa shi, ko shi ma an kashe shi. Saniyar zai ɗauka ya kai kasuwa ya sayar, ya sayo abinci, ya sayar, ya yi sutura, ya sayar, ya biya bukatunsa da duk abubuwan da zai yi. Ka zo ka ce ba zai yi kiwon ba, ka kashe masa shanu, ka kashe masa ƴan uwa, ka yi masa kaza, ka yi masa kaza. To ina za a samu zaman lafiya? To zaman lafiya ba zai yiwu ba, kuma sai an samu zaman lafiya waɗannan ababen guda biyu suke samun wanzuwa. Ba za mu karanta ayoyi da yawa ba saboda yanayi na lokaci, amma Annabi Ibrahim alaihi salam yake faɗa kamar yadda Allah ya ambata mana cikin Suratul Baqara: wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adhabin nar wa bi'sa al-masir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qala Ibrahim, ya kai annabin Allah, ka ambata wa al'ummarka, idh qala Ibrahim, a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa rabbi ij'al hadha baladan amina, ya Allah ka sanya wannan gari na Makka ya zamanto baladan aminan, gari mai aminci, warzuq ahlahu min ath-thamarati, ka azurta mutanen garin da 'ya'yan marmari ko da abin da ya shafi 'ya'yan itace na marmari, man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya yi imani daga cikinsu da Allah da kuma ranar ƙarshe. Qala wa man kafara, ya ce kuma wanda ya kafirce, fa umatti'uhu qalilan, zan jiyar da shi daɗi ɗan kaɗan, thumma aqarruhu ila azabin nar, daga nan kuma a sanya shi a cikin wuta, wa bi'sal masir, tun da wannan makoma. Muhallin shahidin mu a nan shine Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah zaman lafiya da arzikin 'ya'yan itace, amma a cikin addu'o'i guda biyu nan wanne ya fara gabatarwa? Ya fara gabatar da neman zaman lafiya. Rabbi ij'al hadha baladan aminan, ka sanya wannan gari kuma gari mai aminci. Kun ga sa'an nan ya ci gaba a iya aminci, aminci ya fara roƙa, sa'an nan ya ci gaba da addu'a. Wanda yake nuna mana zaman lafiya babban abu ne mai muhimmanci. Sa'an nan abu na gaba, Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana: awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati Allahi yakfurun. Allah yana bayani wa mutanen Makka, shin ba sa gani Allah ya sanya musu garinsu, ya sanya harami gari mai aminci, sa'an nan kuma ga garuruwa da suke kewaye da su suna cikin razana, suna cikin rashin tsaro? Kaga wannan yake nuna mana Allah ya nuna musu halin da suke ciki na aminci a matsayin ne, a matsayin ni'ima, a yayin da wasu kuma suna cikin ne, a wasu kuma suna cikin rashin tsaro, suna cikin razana, suna cikin firgici. Allah shi datar da mu. Abu na gaba, duk da ana nuna mini lokaci, kuma duk da cewa shi shugaban kwamitin zakka da ya ce mini minti 40, kamar ina da sauran minti 5, amma dai zan iya ƙoƙari na na ƙarƙare insha Allah ta'ala. Abubuwan da ba za a iya cimma su ba sai ta ɓangaren wato an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali suna da dama. Sa'an nan ga abubuwan da suke haifar da rikita-rikita tsakanin manoma da makiyaya, ga kuma bunƙasar tattalin arziki. To a gurguje, tattalin arziki na kowace ƙasa a duniya da kowane yanki a duniya ba zai samu ba sai An samu nutsuwa da kwanciyar hankali wajen noma da kiwo a ƙasar, ko kuma ya zamanto suna shigo da aka samu da suna shigo da abin da aka samu ta hanyar noma da tattalin arziki. Idan ba a yi noma ba, za a samu matsala na yunwa, sa'an nan kuma za a samu matsala na rashin kasuwanci. Yanzu misali, mu a jihar Bauchi muna da manya-manyan kasuwanni. Na farko, misali, mu ce kasuwar Soro mai ci ranar Asabar, muna da Lariski mai ci ranar Juma'a, muna da kasuwanni dai haka manya-manya. Kuma duk wanda ya san manya-manyan kasuwanni a yankin nan namu na arewa, to suna bunƙasa ne da abubuwa guda biyu: kara da kuma 'yan buhu ko 'yan hatsi. Inda ake kasuwan dabbobi da kasuwan hatsi, duk komai girman kasuwa, in ka cire kasuwan hatsi, 'yan buhu, ka cire kara inda ake sai da dabbobi, to wannan kasuwan ka rage ta da kashi 70%. Kaga ko ka tafiyar da kasuwa. To saboda haka, idan babu noma, kasuwanci babu shi. Idan babu kiwo, kasuwanci babu shi. Saboda haka, rashin lafiya tsakanin manoma da makiyaya zai haifar da rashin aiki na 'yan kasuwa, za su zamanto matalauta. Sa'an nan bayan nan akwai a misali, yanzu muƙaddara a ce manomi ko makiyayi, tun da lokaci ya tafi, da na so a ce na yi bayanin manomi daban, na yi bayanin makiyayi daban, da ababen da kowanne yake ba da gudunmawa wa al'umma da yadda suke taimakawa wajen samun aikin yi da taro sisi da ake rayuwa da shi. Misali, a ce mutum zai tafi da saniyarsa kasuwa ko sansa kasuwa. Abu na farko, akwai wanda zai loda masa, sai ya kira masu lodi. Kun ga sun samu aikin yi, zai sallame su bayan sun loda. Abu na biyu, zai nemi direba wanda zai ɗauka daga inda za a ɗauka zuwa kasuwa, ya samar wa direba da aikin yi. Ba kuma direba shi kaɗai ba, in aka yi maganar mota, an samar wa masu fetur da kasuwanci, an samar wa makanike da kasuwanci da electrician, dukkan su sai mota ta motsa kafin su ci abinci. Idan mota ba ta motsa ba, za su ci abinci ba. Musamman shekarun baya muna ganin yadda ake da hatsi, ake yawo da shi daga gari zuwa gari. Idan babu zaman lafiya, ba a noma ba, duk wannan abubuwan ba za a yi ba. Sa'an nan abu na gaba, idan mutum ya kai kasuwa, zai je ne ya bayar wa dillalai. Idan ba a yi noma ba, ba a yi kiwo ba, an kashe wa dillali harka. Sa'an nan ga mai saye wanda zai zo ya saya, in ba a yi noma ba, ba a yi kiwo ba, ya rasa. Sa'an nan ga masu lodawa, in an saya, in ba a yi noma ba, aka yi kiwo ba, an rasa. Ga direbobin da za su kai, ga masu saukewa, ga rebero da gwamnati za ta karɓa. In ba a yi noma ba, a yi kiwo ba, an rasa waɗannan ababen. Sa'an nan ga waɗanda suke abincin na sayarwa, masu ƙosai, masu shinkafa da sauransu. In ba a yi kiwo ba, in ba a yi noma ba, an rasa. Sa'an nan bayan nan, dukkan ababe da muka sani waɗanda kamfanoni suke yi, suna yi ne ta hanyar abin da suka samu ta noma da kiwo. Kamfanonin shinkafa nawa ne yanzu a garin Bauchi? In ba a noma ba, za su yi aiki? Ba za su yi aiki ba. Kamfani ya mutu, ma'aikatan kamfani sun mutu. Sa'an nan mu ɗauki biredi. Biredi ai daga alkama ake yi. In ba a noma alkama ba, ba za a yi biredi ba, ba za a yi cincin ba, ba za a yi taliya ba, ba za a yi abubuwa da yawa ba. A dalilin ne? A dalilin rashin noma. Saboda haka dukkan kamfanoni da muka sani, Semovita, Semolina, dukkan su ana sarrafa su ne da abubuwan noma. Idan ba a noma ba, waɗannan kamfanonin sunan su fanko, ba su da amfani, ba su da aiki. Kun ga an samu matsala. Sa'an nan kuma uwa uba, a shar'ance, idan babu zaman lafiyar da aka yi noma aka yi kiwo, to an rufe ofis ɗin babban mai gidanmu, ofis ɗin zakka. Ai sai an yi noma a ba da zakka, sai an yi kiwo a ba da zakka. Musulunci kuma ya shar'anta zakka da kiwo da abin da ake samu a ciki saboda a yi poverty eradication, a yaƙi ne, a yaƙi talauci. To idan aka hana waɗannan ababe, ko rashin zaman lafiya ya hana waɗannan ababe, To ya nuna mana cewa wato talauci zai ci gaba da wanzuwa cikin al'umma, kuma talauci abin tsoro ne. Allah shi kare mu. A ƙarshe, dangane da matsalar manoma da makiyaya, idan muka duba menene yake haifar da matsala tsakanin manoma da makiyaya, za mu ga wani abu ne wanda yake fili. Abin da yake haifar da matsala akwai ƙarancin wayewa ta shari'a. Me yasa na faɗi haka? Saboda tintintini hukuma ta ware gurin noma, ta ware kuma labi na shanu inda shanu za su dinga bi. Kuma haka ba? Idan kowa ya kula da hakkinsa, duk mai wayewa ta shari'a, manomi ya noma iya inda aka ce ya noma. Idan makiyayi ya zo shigewa, ya shiga wajen manomi ya ci masa amfanin gona, to ya zalunce shi, ya shiga hakkinsa. A musulunci kuma shiga hakki haramun ne, haramun ne cin dukiyan wani. Sa'annan manomi idan ya je lamin shanu ya yi shuka, ya shiga hakkin manomi. Idan manomi ya zo ya ci, shi kuma za a ce shi aka ɗaukana aka yi shuka a ina? A hanyar shigewansa. Idan kowa ya kiyaye wannan, to insha Allah ta'ala za a samu zaman lafiya. Sa'annan kuma a yi karatu, a kiyaye hakkin kowa, a sani arziki na Allah ne. Duk abin da ake yi tsakanin manomi ko makiyayi, a dinga tuna lahira. Kai makiyayi, haramun ne ka je ka kada dabbobinka su shiga gonan makiyayi, su shiga gonan manomi, su ci masa amfanin gona. Wannan ba daidai ba ne. Shekaru kamar 7 da suka gabata, dalili ya kai ni jihar Ekiti. Na saba da wani bafulatani ana ce masa Hassan. Yake ce ni kafin da awar sunna sunan nan, sai ya kada shanunsa gonar manomi, ya kafe sandansa, shanu su ci. In ya in kuma ya tashi zai masa wani abu, yaga sanda zai bige shi. Ya ce amma duk da aka fara maganar sunna sunan nan, idan shanuna suka shiga gonar manomi, kafin manomi ya neme ni, ni zan neme shi mu daidaita. A sanin da harkar ilimi shi yake warware matsaloli. Tun da aka karantar da shi ya gane haƙƙin da yake kansa, sai ya yi ƙoƙarin ne, ya yi ƙoƙarin kiyayewa. To abubuwan faɗa suna da yawa, lokacin kuma ya tafi, zan dakata a nan. Ina roƙon abin da na faɗa daidai Allah Maɗaukaki ya ba mu ladansa, abin da muka faɗa kuma na kuskure Allah Maɗaukaki ya gafarta mana. A lokacin da yake yi, na ga shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Suleiman Yusuf Bashir, babban limamin masallacin Juma'a na Gwallaga ya iso, shi ma muna masa addu'a Allah Maɗaukaki ya datar da shi. Duk inda na samu tawaya ko na samu tuntuɓe, ga malami na, yayana a Sheikh Lawal Sa'idu Yarojahu, na san insha Allah ta'ala zai cike. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ta'ala saka wa malam da alkhairi. Kuma dama tun da farko na gaya mana idan mun kwantar da hankali to za mu samu waraka a wurin wannan akan wayannan kadiya guda biyu. Allah ta'ala saka da alkhairi. Kafin mu zuwa ga mai ta'alikin wannan takarda, muna marhaban da kwamishinan faɗakarwa na hukumar shari'a musulunci jihar Bauchi, Imam Ibrahim Kabir.
Sheikh, wala na mir mala Yakubu ne ana. Ban ganka ba. Ya ƙoƙari, kai haƙuri.
Allah ta'ala saka maka da alkhairi.
To. A.
Sannan mun samu halartar limamin masallacin Juma'a na Gwallaga, Malam Suleiman Yusuf. Sannan akwai wakilin Hula, Alhaji Abdullahi Abubakar daga Tafawa Balewa. Za ka yi mana maka barka da zuwa. Kuma na sha faɗa cewa idan akwai wani sarki ko mai gunduma ko dagaci da za a ba shi tuta, farar tuta a al'amarin da ya shafi zakka, to gaskiya a wakilin Hula ne. A ranka da kuma ka ɗaga musu ranka, saboda na san cewa lokacin ban san ka ba. To gaskiya wannan bawan idan za a ba da farar tuta a jihar Bauchi akan abin da ya shafi da wani sarki ne, to gaskiya shi ne cancanta. Saboda wata nan a wata shekarar sau biyu mukan je garinsa da ban zakka, ga kuma sa'in sa wanda mai taimaka masa. Allah ta'ala saka da alkhairi. Sannan muna marhaba lalai da daraktan Hisba Malam Ibrahim Musa Isin. Sannan muna marhaba da sarkin Miya Alhaji Suleiman Yakubu daga karamar hukumar Ganjuwa.
Ranka ne, muna maka marhabin lale. Sannan akwai sarkin sama Alhaji Ibrahim Aliyu Haladu daga ƙaramar hukumar Ningi. Sannan mun kasa muka san akwai deputy director na sashen deputy director na Hisba, Malam Adamu Muhammad. Sannan akwai Dr. Mansur Usman Gyaɗa, shi ma iso, malami a kwalejin ilimi da ke Azare. So za mu iya ganin cewa wannan taro gaskiya kusan ɗaukacin jihar Bauchi an amsa shi. Illa iyaka abin da muke fata shine wakilai da suka kasance a nan da wanda suke kan babban kujera da mu da muke ƙananan kujeru, to mu sai dukkanin wakilai ne. Isar da wannan sako shine zai fifita abin nan kuma ya ɗauka shi kuma a samu sakamako mai kyau. Sannan kamar yadda muka sani, shugaban wannan hukuma ya tafi gida domin bikin rufe gasar karatun Alkur'ani mai tsarki. To yanzu muna tafiya ne a ƙarƙashin jagorancin darakta na faɗakarwa, wato Malam Abdulrahman Ibrahim Khalil, wanda shi ne akan kujerarsa. Gafata malam, sai a samu ido ga shugaban zama Santurakin Marafa, Santurakin Marafan Bauchi. To wannan paper da aka gabatar, za mu je zuwa ga Malam Ɗalha Hamid Bello, wanda shi ne zai gabatar da ta'aliki akan wannan takarda insha Allah. Akar makalla, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A shugaban zama, wakilin shugaban hukumar shari'a, kwamishinoni na wannan hukuma ta shari'ar musulunci, manyan malamai da limamai da suke babban teburinmu, limamai da sauran malamai da mahalarta baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan maudu'i da malam mai gabatar, Associate Professor Hamza Abubakar Hussein, wanda kuma ya samu wakilci daga shi Dr. Ibrahim Abdullahi Almadani, hakika maudu'i ne a bisa wannan makala wanda yake mai muhimmanci, wanda kuma ta kasance ita ce jagora ga wannan zama namu mai albarka. Mai taliki dama nasa shine kawai dan tsokaci akan abin da mai gabatarwa ya faɗa. To alhamdulillah, wannan maƙala malam ya yi ƙoƙari ya dawo da hankulanmu akan waɗannan manyan sana'o'i guda biyu, noma da kiwo, domin ya nuna mana cewa sana'o'i ne waɗanda suke masu muhimmanci, masu albarka, masu asali, wadda a addinancen ka duba suna da tarihi wanda yake nagartacce. Saboda haka mu da muka samu kanmu da cikin waɗannan sana'o'i, sai mu masu riko riko wanda yake mai muhimmanci, tunda suna da asali, suna da muhimmanci, kuma suna da fa'ida ga rayuwar al'umma baki ɗaya. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ya kawo mana ayoyi na Alkur'ani, ya kawo hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin ƙarfafa hujja bisa kan abubuwan da zai dawo da hankulan mu kai. Gaba ta uku da malam ya magana shine samun zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya, ta yadda za a samu bunƙasar tattalin arziki cikin irin waɗannan sana'o'i da suke gudanarwa. Na ji daɗi da ƙarshe malam ya kawo cewa zaman lafiya da ake batunsa, wanda aka rasa shi tsakanin manoma da makiyaya a yanzu, shine babban abin da yake kawo na ƙasan kuma bayan ci gaban tattalin arziki a tsakanin al'ummar. Kuma ya ɗan fara taɓowa cewa zaman lafiyar nan kuwa me yake kawo rashin sa tsakanin al'umma? Shine farko abin da aka rasa na shiga haƙoƙin juna. Bafulatani kullum kukansa shine cewa mun sani wannan takaddama ba yau ta fara ba, Amma dai ba ta yi tsauri ta yi kamari irin abin da yake faruwa yanzu ba. An shiga haƙoƙin makiyaya da yawa. Ɗan shanunsu da suke bi na kiwo, ko dai hanyoyi da gwamnati take shimfiɗawa, ko masana'antu da ake kakkafawa, ko kuma su manoma makwabtansu ana karfa-karfa da son zuciya, ga iya wani mutum amma ya shiga kurmin da shanunsu suke bi. Ba su da yadda za su yi, ya za su yi? Shi ba Fulatani bai san komai ba sai wannan dabbobin da yake rayuwa domin su. Shi yasa ma za a ga cewa su tashi daga nan zuwa nan, lokacin da ake cikin damina ana samun abin kiwo, in damina ya ja baya za su koma inda yake za a samu damshi-damshi zuwa kudancin ƙasa wanda ba su da wurin zama guda. To amma abin da za mu tambayi kanmu shine cewa wannan rashin zaman lafiya, abin da zai magance shi ba kawai abubuwa guda biyu ne kadai, ba na ukunsu, abubuwa guda biyu ne. Abu na farko shine kamar yadda malam ya fara faɗa, idan muka san haƙoƙi na shari'a muka kiyaye a matsayinmu na manoma, sannan a matsayinmu na makiyaya muka san haƙoƙin shari'a muka kiyaye, to insha Allah za a samu zaman lafiya. Abu na biyu kuma shine a samu adalci na hukuma. Wannan takaddama fa, mu duba mana ayoyin a aya ta Alqur'ani a cikin Suratul Anbiya, Allah yana gaya mana ko wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman. A sai wannan takaddama shekaru aro aro ana yin ta tsakanin manoma da makiyaya, amma me yake warware wannan abu? Adalci. Annabi Dawud da Annabi Sulaiman abin da suka yi ƙoƙari su kawo shine a yi adalci tsakanin manomi da makiyaye. Shine har Allah yake ce fa fahamna Sulaiman. Hukuncin da Annabi Sulaiman da ya bijiro aka yi, wannan shine adalcin daidai da ta. To me zai hana mahukunta a yau su ɗauki wannan darasi na yin adalci tsakanin dukkan waɗanda suke zamantakewa a ƙarƙashin su? In dai za a yi wannan, za a samu wannan zaman lafiya, kawai da takaddama tsakanin su. Amma yanzu babu wannan adalci na mahukunta. A nan a ƙasar muna ji muna gani a marigayi shugaban ƙasa wani matakin da ya ko domin rage wannan takaddama, amma cece kuce a ƙasar da takaddama na 'yan siyasa ya hana a ga an ɗauki irin wannan matakin. Na ji daɗi da mai gabatar da ajandar wannan taro ya faɗa a farkon wannan zama lokacin da zai kaddamar da shugaban hukumar shari'a, yake cewa mai girma gwamnan jiha Sanata Bala Abdulkadir Muhammad ya ƙara wani aiki mai muhimmanci zuwa ga hukumar shari'a, shine cewa yaya za a lalubo hanyar samar da zaman lafiya tsakanin al'umma ta hanyar nasiha da jan hankali da daidaita tsakani wanda zai kawo zaman lafiya a tsakanin al'umma. To muna fata wannan aiki da aka ƙara ma hukumar shari'a ta jiha da kuma wannan ƙuduri na mai girma gwamna, Allah ya sa su tabbata domin kawo adalci a tsakanin al'umma. Kuma ai ban manta ba, mai girma gwamna ya yi ƙudurin cewa wanda har ma'aikatar kula da bunƙasa kiwon dabbobi ta ba da sanarwa cewa nan ba da daɗewa ba mai girma gwamna ya umarce su za su fita domin a tabbatar da cewa lafiyar shanu an fitar da shi, manoma da sauran waɗanda suke cin ko suke zabtare hanyoyi a tabbatar da cewa an fitar da tazarar hanya tsakanin hanya da inda ake noma. To idan da za a irin wayannan matakan za a ɗauka a rufe idanu ba tare da la'akari da cewa wani zai ga musguna masa a siyasance ko kuma saboda wani dalili ba, to sai ka ga wayannan hanyoyi da za su kawo zaman lafiya. Muna fata hukumar shari'a za ta karfafi mai girma gwamna, su kuma hukumar shari'a ta jiha muna ƙara ƙarfafa su, Allah ya taimake su cikin ɗaukar irin wannan matakai. A yanzu muna ganin yadda ba ma a Najeriya ba, duniya take ƙara barazana wa wannan ƙasa ɗin, domin dan wannan abin da muke gani na alheri na hasken hukumar shari'a ɗin ma, a sai wasu suna adawa da abin, har ma ana barazanar cewa kuma ba ku soke shari'ar ba za mu ɗauki matakin soja a kan ku. To Allah ya mai da sharrin su a kansu. Mu kuma da muke wannan aiki, Allah ya karfafe mu. Irin wani abubuwa da za mu ga kamar ƙanana ne, ana faɗakar da mu akan zakka, akan noma, akan kiwo, akan zaman lafiya, abubuwa ne wanda suke tattare da alkhairi. Mu yi amfani da irin wani abubuwa da ake jan hankalin mu a kai, mu ƙarfafa ɗabbaka su a cikin harkokin rayuwarmu. Insha Allah sai a ga rayuwar ta yi alkhairi, ta yi albarka, Kuma mun samu tsira a rayuwar mu ta yau da kuma rayuwar mu ta gobe. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Wannan suna yin kalmomi da zan yi taliki akan wannan maudu'i, kuma Allah ya mana jagoranci da ke sauran mawdu'a ta zama gabata a wannan zama insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Ba tare da dogon jin lokaci ba, za mu je zuwa ga takardar mu ta biyu wacce za ta yi magana akan muhimmancin zakka. Mai gabatar da ita kuma shine a Dr. Lawal Sa'id Mujaro. Kafin nan ina ba ma masu saurare na haƙuri, ɗazu ɗan tuntuɓa harshe da nai da na ce mun koma ƙarƙashin daraktan faɗakarwa, to ba darakta ba ne, kwamishina ne na faɗakarwa a hukumar shari'ar musulunci jihar Bauchi, Malam Abdulrahman Ibrahim Khalil, da fatan za mu abuwa. A Dr. Abdulsalam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أمو أفوى na tsaya a dukkan matakai na gaisuwa, ina gaida kowa da matsayin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An buƙaci na yi magana akan abin da ya shafi mahimmancin zakka. Al'aslu ni ƙolo ne, ɗalibin ƙur'ani ne, da musaffa ne aka ce za a yi wannan shine abin da na fi sani. Amma wannan harka ta abin da ya shafi a hukunce-hukunce, musamman rikita-rikita irin na abubuwan fikihu, kawai ina rakiya ne wa su Dakta a ciki, sannan kuma su Malam Alha, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu alkhairi, da dukkan sauran malamanmu. Amma dai Larabawa suna cewa ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Abinda muka samu muka isarwa, Allah madaukakin sarki ya amfana da mu. Yan uwa mahalarta masu albarka da masu kallo da sauraronmu, zakka Allah madaukakin sarki akwai manufa da ya sa ya shar'anta. Allah madaukakin sarki ya shar'anta zakka, kowace ɓangaren zakka, ta hanyar rage raɗaɗin talauci. Zakka a musulunci shine mafi ƙololuwan abin da ake ce mishi poverty alleviation, shine abin da yake kawar da talauci a tsakankanin al'umma. Yana da mahimmancinsa a addinance, yana da mahimmancinsa ma'ana diniya, sannan ijtima'iyya, sannan iqtisadiyya. Wato a addinance akwai mahimmancin zakka, a kuma jama'ance akwai mahimmancin zakka, ta fuskan tattalin arziki akwai mahimmancin zakka. Sabida mahimmancin zakka, Allah maɗaukakin sarki ya zamo har ya kira wanda baya ba da shi da sunan mushriki. Cikin Suratu Fussilat, ta farko farkon sura, da Allah ya ce wa wailul lil mushrikin, sai ya ce alladhina la yu'tuna zakata. Azaba ya tabbata akan mushrikai, sai Allah ya ce wanda ba sa ba da zakka. Da yawan malamai idan suka zo suna cewa kada a yi dogon sharhi, ka bar ayan a haka, ballantana kai wani dogon sharhi wanda yake da hakkin fitar da zakka ya fara fahimtar ai ba dole ba ne, ai ba ana nufin shirka ya bar musulunci ba ne. A'a, wannan idan ana tattaunawa ta ilimi sai a yi bayaninsa. Amma idan abu ya shafi haƙoƙin mutane, to yadda Allah maɗaukakin sarki ya ambace shi sai ka faɗe shi a haka. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yana cewa akwai ayoyi guda uku a cikin Alkur'ani mai girma. Waɗannan ayoyi guda uku, a kowace aya akwai abubuwa guda biyu wanda Allah maɗaukakin sarki ya riɓanya su ne. Idan ka ɗauke ɗaya, to ɗayan ma bai da amfani. Abdullahi ibn Mas'udin ya ce Allah ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasul.
Idan ka bi Allah ba ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bin Allah ka bai da amfanin komai. Haka idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka bi Allah ba, bin Allah ka bai da amfani, bin manzon Allah ka bai da amfanin komi. Guda biyu ake haɗawa, sai ka bi Allah ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haɗa su tare. Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu ya ce sannan Allah ya ce anishkurli wa liwalidayka, ka gode mu sannan ka gode wa iyayenka. Idan ka gode wa Allah ka saba wa iyayenka, godiyan Allah ka ba zai amfani ba. Kamar yadda idan ka gode wa iyayenka ka saba wa Allah, godiyan iyayenka ba zai amfani ba. Sannan aya ta uku, Abdullahi bin Mas'udin ya ce Allah ya ce aqimus salata wa atuz zakata. Wannan shine muhallin shahidin da muke magana a kai. Ya ce Allah ya ce ku tsai da sallah sannan ku ba da zakka. Idan ka yi sallah kana da halin zakka baka ba da zakka ba, ka ƙi ka yi zakka, to yin sallan ka ba zai maka amfani ba. Haka idan ka yi zakka ka ƙi ka yi sallah, min babu aula zakkan ba zai maka amfani ba. Sai suka ce idan aka yi la'akari da ayoyin Qur'ani waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana a kan zakka, waɗanda suke ɓoye zinare da azurfa, Allah ya ce wala yunfiquna fi sabilillah, ya ce fa bashirhum bi'adabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Irin wannan narko Allah Maɗaukakin sarki baya yi wa abin da mahimmancinsa bai kai a yi haka ba. Saboda haka idan muka kalli zakka a addinance, abu ne wanda yake da mahimmanci ƙwarai da gaske. To mu dawo a cikin a jama'ance, wato zakka yana daga cikin abin da idan da za a kula da shi, ko shakka babu za a samu ƙauna tsakanin talakawa da mawadata, za a samu zaman lafiya tsakanin talakawa da mawadata. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman, ya gaya masa umarnin abin da zai faɗa masa, ka kira su zuwa ga kalmar shahada, ka kira su zuwa ga sallah, in sun yi, sai ya ce ka sanar da su annallah haftarada alaihim sadaqatan tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Ka sanar da su Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta zakka wadda za a karɓa daga wajen mawadata a mayar zuwa wajen talakawa. A cikin talakawan nan duk yadda kake tunani, ai akwai ya kamata mutum ya je ya yi sana'a, ai ya kamata ya je ya yi aiki, ai ya kamata ya je ya yi kaza, ya yi kaza. Akwai wanda Allah bai kaddara masa zai iya yin kodai ba. Akwai wanda yake da nakasa da tawayan da ba sakaci ba ne, ba ganganci ba ne, haka Allah ya jarrabe shi da shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi dangogin da ake ba su zakka mutum takwas. A cikin mutum takwas ɗin nan, mutum biyun farko suna iya faɗawa a kason bayan da suka iya. Ka iya samun sauran dalili ya shigo da su ciki. Amma da Allah ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, da fakirai da miskinai, akwai wanda bai da ƙarfin da zai iya zuwa ya aikin ƙarfi, duk yadda kai bai da ƙarfi. Sannan kuma shi Allah bai kaddara masa, wani bai da ƴaƴan da za su iya taimakon shi, wani bai ma haifa ba. Kuma ka ce wai shi yanzu ya kana jiran dole sai idan ya je ya yi aikin ƙarfi kamun ya zo ya samu abin da zai rayu, to wannan ba a yi masa adalci ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta a bashi zakka. Shi ya sa ma Allah ya ce akwai waɗanda ba sa iya tambaya, suna da haƙuri, sai Allah ya ce a bayar lissa'ili wal mahrum, da wanda ya tambaya da wanda ya shigo duka a ba su zakka. To wannan zai sa dukiyanka Allah ya sa albarka, sannan kai ɗin da na ƙasanka ya zama ba kwa yin gaba, na ƙasa baya jin haushin na sama. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara maka kai ne mai bayarwa, ka gode wa Allah da Allah Maɗaukakin sarki bai sa ka a cikin masu karɓa ba. Masu karɓan nan ba rashin wayonsu ba ne, ba kuma rashin dabaransu ba ne, haka Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddaro musu. To wannan Zai saka ƙauna a tsakankanin talakawa da mawadata. Yau al'ummar musulmi inda ana iya yin zakka yadda ya kamata, wallahi da abubuwa da yawa ba su kai yadda muke ciki ba. Sannan kuma idan aka kalla a fuskan tattalin arziki, ba da zakka, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma ataitu min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Allah ya ce duk abin da kuka bayar na zakka, in dai kun yi don Allah ne, to Allah zai ninninka muku shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma na qasa malum min sadaka. Sadaka da zakka ba su taɓa tauye dukiya ba, sai dai su haɓaka su ƙara. Duk wanda yake kiyaye dokokin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki yana taimaka masa, yana tare masa dukiyarsa. Wannan duka a matsayin shimfiɗa ne. Zan shiga cikin abin da za mu tattauna a cikin kankanin lokaci nake so mu yi mu gama insha Allah ta'ala. Zan tunasar da mu abubuwan da mun san su. Galibi malamai ne nake haɗa ido da su, wanda kuma masu mimbari ne, masu karantarwa ne. Akwai abubuwan da ya kamata ku karantar da manoma wanda ya kamata su kula. In aka samu wannan, to mutum zai tsira a wajen Allah. Dukkan mu mun yi karatun Akhdari. A cikin Akhdari a farko farko malam din ya ce dukkan musulmi baligi wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Bai halatta ya aikata wani aiki ba sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Idan bai sani ba, me zai yi? Wa yas'alal ulama, ya tambayi malamai. Allah a Qur'ani ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi wanda suka sani idan ku ba ku sani ba. Duka wannan ina faɗa mana ne ta hanyar da a ƙasa da sati 2 ko ƙasa da sati 3 na yi wata muhadara akan abin da ya shafi zakkan amfanin gona a inda nake koyar da karatu. To wannan muhadaran ta jawo daga wancan lokaci zuwa yanzu ina ji na amsa tambaya, wallahi in nace 200 ya yi ya ban yi ƙarya ba, sama da 200 wallahi. Kuma ana kwama cala a cikin abin da ya shafi zakka, ana kwama cala sosai. Ɗan tsinkayar wanda zan yi mana wanda za mu fahimta abin da kun sani ne, mu ƙara tunasar da kanmu don kuma mu je a ɗora shi akan mumbarorin masallatayya, wajajen karantarwa da wajajen wa'azi. Galibi ɗan uwa ana samun kuskure wajen ba da zakka, wajen fitar da zakkan amfanin gona. Da yawa daga cikin manoma wanda suna yin abin da kayi sun ɗauka akwai abin da ake ce mishi alwaƙasu. Alwaƙasu a cikin zakka ana samun shi ne kaɗai a cikin zakkan dabbobi. Shi ne abin da yake tsakanin farilla guda biyu, wannan babu zakka a kan shi. To da yawan manoma sai suka ɗauka akwai alwaƙasu akan abin da ya shafi zakkan amfanin gona. Menene alwaƙasu? Alwaƙasu shine misali a zakkan dabbobi, zakkan tumaki da awaki yana farawa ne daga guda 40, za a fitar da guda ɗaya. To guda 50 nawa za a fitar? Guda ɗaya za a fitar. Guda 60 fa? Ɗaya za a fitar. Guda 80 fa? Ɗaya za a fitar. Guda 100 fa? Ɗaya za a fitar. Guda 120 fa? Ɗaya za a fitar. Kun ga har an ninka fa har an wuce. Duk guda ɗaya ake fitarwa, ma dama taka ce kai kadai mallakanka. To daga kan 40 ɗin nan har zuwa 120 shine ake ce mishi waƙasu, babu zakka a kai. Sai idan dabbobinka tumaki da awakinka sun kai 121 sannan ake fara ba da guda biyu. Ana fara zakkar raƙuma shanu daga guda 30, ana fara zakkar raƙuma daga guda 5, haka ake tafiya. To zakkan amfanin gona babu waƙasu a cikinsa. Misali, idan mutum ya noma abin da ya kai buhu 10, to zai ba da zakka. Daga cikin kuskuren da ake yi, sai a ƙirga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na 11 sai a ɗauka a ba da shi zakka.
Wannan an tauye dukiyar zakka, kuskure ne wannan. Idan mutum ya noma buhu 10 cif cif misali, akwai zakka a ciki ko babu? Buhu nawa zai bayar? Buhu ɗaya zai bayar, shi ya tsira da nawa? Ya tsira da tara. Ashe kun ga babu dalilin da zai ƙirga 10 ya ba da na 11 zakka. A'a, idan har ma za a yi wannan lissafin, sai dai a ce a ƙirga tara na 10 zakka, in ma har za a yi wannan lissafi. Saboda haka irin wannan kurakuran mu kiyaye shi. Abu na biyu shine idan mutum ya noma, a jiya ba sai da aka bugo waya aka yi mun wannan tambaya, wai wani ya noma buhu 12, ya ba da zakkan buhu ɗaya, ya ce biyun wani malami ya ce masa tun da yawansa bai kai nisabin gaba ba, saboda haka babu zakka a ciki. Kun ga ya ɗauko hukuncin zakkan dabbobi ya kawo shi kan zakkan amfanin gona, wanda kuma kun ga kuskure. Idan gwangwami ɗaya ne ya ƙaru akan abin da kake da shi, gwangwami ɗayan nan idan zakkan gona ne, idan noman damuna ne, za ka kasa kashi 10 ka ba da ɗaya. Idan noman rani ne, za ka kasa kashi 20 ka ba da ɗaya. Kai hatta shari'a ba ta ƙyale ba, idan ruwa ya yanke, kana cikin ruwan sama ya yanke, ana cikin damina, amfani bai karasa ba, sai aka zo aka tona rijiya aka ci gaba da ban ruwa, to yanzu kowanne za a ɗauki fasantaci ne na noman damina daban, na noman rani daban. Shari'a ba ta zalunci. Ba za a ce ko a ɗauka a matsayin noman damina gaba ɗaya, ba a yin haka. A ɗauka a matsayin noman rani gaba ɗaya, ba a yin haka. Percentage za a kalla. Hatta akan iya aunawa da wanne aka fi shayarwa, da ruwan sama ko da ruwan ban ruwa shi ne aka fi shayarwa, to sai a ɗauki kason da ya fi yawa a cikin zakka. Idan misali damina tana tsakiya, sai ruwa ya ɗauke, an yi rabin damina sai ruwa ya ɗauke, sai aka ƙarasa da noman da shayarwa na noman rani, to yanzu kun ga za a ce wannan kashi 50, wannan kashi 50. Ba wajen darasi ba ne, wajen tsinkayarwa ne, ballantana mu ce za mu baje kolin karatu, ba shi ba ne ba. Abinda nake so mu fahimta shine yanzu da aka ce buhu 12, sai aka ba da zakkan buhu ɗaya, sauran buhu biyu sai aka ce bai kai nisabin gaba ba, sai aka ce babu zakka a kai. Kun ga wannan kuskure ne, kuskure ne. An tauye haƙƙin Allah kuma an tauye haƙƙin bayan Allah. Allah ya ce a bayar da zakka ba ai yadda ya kamata ba, sannan kuma wannan haƙƙin mutane ne ba a ba su ba. Mu kula da wannan. Me ake yi? Galibi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa fi ma duna khamsatu awsiqin sadaka. Duk abin da mutum ya noma ya zamo bai kai wusuki 5 ba, ƙasa da wusuki 5, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu zakka a ciki. Ƙasa da wusuki 5 babu zakka a ciki. Menene wusuki? Wusuki ɗaya shine sa'i 60. Wannan sa'in da muke gani, idan an cika shi sau 60, an yi wusuki ɗaya kenan. Wani 60 wusuki biyu kenan. Wani 60 wusuki uku kenan. Kun ga za a yi 60 sau 5. Idan aka yi 60 sau 5 shine zai ba mu jimillar nawa? Sa'i 100. Idan ka noma hatsi da ya kai yawan wannan abin da yake hannuna sau 300, to ka noma nisabi ya kai zakka. Kuskure ne cikakke ya zamo ana amfani da zallan buhu akan abin da ba a da tabbacin ya kai zakka ko bai kai ba. Yanzu kun ga wanda ya noma buhu 100 kaza, babu lissafin wai a ce maka za a zo a auna da sa'i ya kai 60 ba 300 ko bai kai 300 ba. An daɗe da wuce wannan labarin.
Amma yanzu idan kana da tabbacin abin da ka noma ya kai wannan cikinsa 300, ga yadda za mu auna. Don ta taimake ni ka riƙe. Wannan shine sa'i ɗaya. Kuma galibi ko a fidda kai wannan ake so a fitar, ba wanda ake shafewa ba. Idan ka ƙara, ai Allah ma ya ce lillazina ahsanul husna aba kuwa. In an shafe kai, idan kai ne ka cancanci ka karɓa, idan ka ga an zo ana shafewa, ka ga an auna 10 ana shafewa, wanda aka shafe nan kasan zai tayar maka da wani da yawa. Me yasa to kai ba za ka cika ba? Wannan shine sa'i ɗaya a ko'ina girman sa'i ke. Ina fata muna fahimta. Wannan sunansa muddun nabi. Wannan shine idan aka samu matsakaicin mutum wanda ba babba mai faɗin hannu da yawa ba, ba kuma mai ɗan ƙanƙanin hannu ba, matsakaicin mutum, cikin tafin hannunsa biyu shine cikin nan. To wannan sau huɗu shine yake yin sa'i ɗaya. Wannan sau huɗu shine yake yin sa'i ɗaya. Idan mutum ya noma amfanin gona da ya kai adadin wannan abin da muka auna 300, to zai ba da 1 bisa 10 idan noman damina ne. Idan noman rani ne zai ba da 1 bisa hudun 1 bisa 10. Haka fuka hau suke faɗa, rubu'ul ushiri. To amma a sauƙaƙe don lissafin ya fito kowa ya gane, ake cewa 1 bisa 20 a noman rani ke. To yanzu wannan gashi a gabanmu, mun gan shi a sa'i. To dakta taimake ni, bari mu auna shi a mudu, irin mudun garin Bauchi. Masu ɗauka za ku ga wannan mudu ne na jihar Bauchi. To bari mu ga wannan zai yi cikin nan sau nawa ne don mu iya fitar da lissafin a mudu. Kun ga mun samu mudu ɗaya. Da abin da ya zuba in muka ƙara ya zama mudu 1.5. Kun gan shi, mudu 1.5. Yanzu mun samu mudu 1.5 shine sa'i ɗaya, an sa'i shine sa'i ɗaya. Mudu 1.5 da irin mudun garin Bauchi, cikin garin Bauchi, shine sa'i ɗaya. To yanzu idan za mu yi lissafi mu fitar da abin da ya shafi nisabin zakka a mudu, mudu nawa za mu samu? Tamam, mudu 450. Idan ka noma mudu 450, zakka ya kama ka. Idan buhunka mai cin mudu 100 100 ne, yanzu kana da nawa kenan? Buhu 4.5. Kun ga mu kuma yanzu sai ana ce wanda ya noma abin da bai kai buhu 10 ba bai da zakka. Yanzu a lissafi kuma mun samu buhu mai cin mudu 100, kana da buhu 4.5 daidai, shine abin da idan ka noma ya kai zakka. Ina fata muna fahimta. To lokacin da mutum ya noma buhu 4.5, mudu 450, muka ce ya noma abin da ya kai misalin zakka. To yanzu me zai fitar a matsayin shine hakkin Allah, hakkin talakawa? Aka ce zai ba da 1 bisa 10 wa noman damina.
450 a kasa shi gida 10 zai kama mudu nawa? Mudu 45. Idan mutum ya noma lissafin zakka cif cif mudu 450, babu daɗi babu ƙari, babu ragi babu ƙari, mudu 450 zai ba da mudu 45. Idan muka dawo ya noma sa'i 300, duk lissafin iri ɗaya ne ai, zai ba da sa'i nawa kenan? 30. Zai ba da sa'i 30 kenan. Ina fata muna fahimta. To yanzu daga kan mudu 450 ɗin nan, ko buhu dubu nawa ka noma, ko buhu miliyan nawa ka noma, iya abin da za ka yi shine ka kasa kashi 10. Kai Allah ya baka mallakin tara, kashi ɗaya kuma shine na zakka. Yanzu mu ƙaddara mutum ya noma mudu 451. Mu ƙaddara mudu 451. Yanzu an samu ƙarin mudu nawa? An samu ƙarin mudu ɗaya. To mudu ɗayan da ya samu ƙarin nan, ya ka kasa shi gida 10 ka ba da ɗaya. Mudu ɗayan da ya ɗorun nan za ka kasa gida 10 ka ba da ɗaya. Idan mudu biyu ne ya ɗoru, za ka kasa 10 ka ba da ɗaya. Ko mudu nawa ne ya ɗoru akan abin da ka samu na nisabi, wato wannan mudu 450 ɗin shari'a ta ƙayyade shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙayyade shi, shine abin da idan ya kai tukunna ka ba da zakka. Ƙasa da shi ba babu zakka, sai dai idan ka wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Idan ka ba da abin kyauta, ka ba da sadaka ma wani, wannan za ka samu lada a wajen Allah. Amma da sunan zakka ta wajibi, hakkin Allah, wannan bai kama ka. Ina fata muna fahimta. To don Allah malamai, ku karantar da al'umma su fahimci yaya ake gane misalin zakkan nan, yaya kuma ake fitar da zakkan. Abinda kuma bai kai zakkan ba, ba a ɗora wa mutum cewa sai ya bayar. Amma da yawa mutum zai zo ya noma buhu 10 sai ya ba da na 11, wani buhu 10 ya ba da na 11, wani buhu 10 ya ba da na 11, sai wasu buhu shida su rage, sai ya ce ai ba su kai 10 ba, babu zakka a kansu. Ai abin da ya tauye ma ya yi yawa. Buhuhuna ya tauye, ba labarin buhu ba. Ya tauye lissafi sosai wallahi. Saboda haka mu ji tsoron Allah akan waɗannan abubuwan. Sannan kuma mu ne wakilan mutane. Sau da yawa kamar yadda na faɗa shine da yawan manomanmu sun koyi noma, sun san yaya ake yin noma, amma ba su koyi yadda ake ba da zakka ba. Daga cikin kuskuren da ake samu, akwai wani wanda ya ce mun ai shi yanzu shekara 18 yana fitar da zakkan, idan ya bayar matansa biyu wasu yake rabawa. Kun ga lokacin da 'yan uwan Annabi Yusuf suka je, Annabi Yusuf ya ce musu, to idan ba ku zo da ɗan uwanku ba, fala kai da lakum indi wala taqrabu. Lokacin da suka zo suka samu baban, suka roƙe shi akan za a tafi da Bunyamin, za a tafi da shi awu, sai suka ce wa namiru ahlana wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'ir dhalika kaylun yasir. To kamun nan ai Annabi Yusuf ya sa kuɗin da suka zo da shi an mayar musu. Da suka zo suka buɗe abincinsu suka gani, sai suka ce hadihi bida'atuna ruddat ilaina. Lokacin da mutum ya ɗauki zakka, ya yi noma, ya ɗauki zakka ya ba da matarsa, ba shine bida'atuna ruddat ilaina ba? Ka kaddara wa ranka ka ɗauki zakka ka ba da matarka, ba ka yi zakka ba, ka ba ta kyauta, yanzu Allah yana bin ka zakka. Mu fahimci haka. Duk wanda ya zamo wajibi ne ka ciyar da shi, mu fahimci wannan, duk wanda wajibi ne ka ciyar da shi baka ba shi zakka. Ba a ba da iyaye zakka, ba a ba da 'ya'ya zakka, ba a ba da mata zakka.
Ai za a yi maka addu'an Allah tsine a ce ka kai ka fitar da zakka amma iyayenka sun kai su karɓi zakka, za a maka mummunan addu'a. Kuma da kai da noman da kai duka nawaye an tawa maluka, baban ba nasa ba ne ba, kuma ya ka bashi a matsayin zakka, da kai da abin duka nasa ne. Saboda haka wannan galibi tun da ku malamai ne, idan kun koma irin waɗannan abubuwan, wasu abubuwan sun fi fitowa a aikace, yana taimakawa mutane ƙwarai don su fahimci ina aka sa gaba. Wannan sai ya zamo ya ɗan warware wasu abubuwan, an ɗan samu sauƙi. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya mana gudumawa, Allah Maɗaukakin sarki kuma ya sa mana albarka. Abinda muka kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya fi mana laifinsa. To dakta yana ce mun buhu mai cin mudu 80, shi kuma lissafinsa ya ce buhu kusan shida, haka ne ko? Biyar da wani abu, bai cika shida ba. Ma'ana dai yanzu idan mutum abin da ya noma, ai galibi manoma in dai ba ɗan ƙanƙanin manomi ba ne ba, yana wahala ka ce wai bai noma sa'i 300, buhu huɗu da rabi, ko haka muke lissafi mu cin mudu 100, yana da matuƙar wahala a samu haka. Saboda haka in an fahimci yadda muka yi lissafin nan, to abin zai zamo da sauƙi sosai, kuma zai bayyana wa mutane ƙwarai da gaske insha Allah ta'ala yadda ake tauye dukiyar zakka, za a ɗan samu sauƙi. Ubangiji Allah da ta da mu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ta'ala saka da alkhairi. Gaskiya mu al'ummar jihar Bauchi, ko ce almajiran Bauchi, mu gode ma Allah. Allah ta'ala azurta mu da malamai masu fikira, masu kuma sanin yanayin koyarwa. A lokacin da ana mana koyarwa, kuma ana mana koyarwa a aikace. So wannan ba abin ba ƙaramin abin da ba ne a gare mu mu 'ya'yan jihar Bauchi. Allah ta'ala saka da alkhairi. Malam yana cikin gabatar da jawabi sai ga daraktan sashen zakka, Malam Muhammad Sani Lami, ya iso. Akar makalla, muna maka barka da zuwa. Irin sa'in da ake, Allah ta'ala ya karɓa. Za mu je zuwa ga mai mukala a wannan takarda, shine Malam Muhammad Awal. Akar makalla.
To jama'a, assalamu alaikum. Ni ma na bi dukkanin matakan gaisuwa, ma ba ni ya kamata in zauna a nan ba. Wanda ya kamata ya zauna a nan shine Dr. Hassan Abubakar Dukko. Yanzu yake gaya mun, wato kafin minti 50 da suka wuce, cewa ga su sun fito daga sallan azahar a Saudi Arabia. Don haka shi ya wakilto ni in faɗi abin da ya dace. Muna roƙon Allah ya dawo da su lafiya. To
Ni
Mutane, ka ci gaba kawai. Ka ci gaba kawai.
To jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, kamar yadda na gabatar a farko, an turo ni in zama wakili ga shi Dr. Hassan Dukko, kuma in yi bayani akan ta'aliki akan wannan fefa mai muhimmanci na zakka. Mun ga wannan hukuma an kira ta Shari'a Commission, hukumar lura da shari'a ta musulunci. In an ce shari'a, wato hanya ce nylon wanda ba ko kuli ɗaya a ciki, wanda in mutum ya haƙura ya bita, to ba inda zai shiga sai aljanna. Allah ya kai mu.
Ba za mu taɓa gane hanyar nan ba, ba za mu taɓa binta ba sai mun yi ilimi. Idan an ce ilimi, abinda ake nufi da ikra shine tafaham wa tafaqqah wa ta'abbad wa tadayan. Wallahi tallahi, duk wanda bai san fiqhu ba, in ji Allah, in ya mutu zai shiga wuta. Domin idan muka duba suratul Tauba aya ta 122, Allah ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, sai ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun, sai ce liyatafaqahu fid dini wa liyunziru qawmahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Ba sharhi nake so na yi ba, duk malamai ne anan. Idan ko ga duba wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun, ma'ana likay yamna'una anfusahum anid dukhuli fin nar. Abinda ake nufi da hukunci shine daidai, ma'ana fahimtan daidai. Yanzu malamin da ya sauka ya ce mana bai halatta ga duk wani mai hankali ba ya aikata kowane irin nau'in aiki har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Abinda aka mana bayanin nan a nan hukunce-hukuncen shari'a ne da ba yanda mutum ya isa ya san su sai ya koma littattafan shari'a. Shi zai baka wa'annan bayanai da ma ƙarin wa'ansu. So kaga shine zaka gane wannan farilla ne, wannan sunna ce ta hukunci ba ta ruwaya ba, wannan mustahabbi ce ta hukunci, wannan ja'iz ce in umurni ne, in hani ne wannan haramun ne, wannan makaruhun ne, wannan ja'iz ne. Nan shine ilimi. Duk wanda bai san wannan ba, wallahi zai iya ƙarya wa Allah, zai iya ƙarya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba tare da ya sani ba. Me nake nufi? Manufan maganan Allah ka fahimce shi shine ilimi. Manufan maganan Annabi ka fahimce shi shine ilimi. Idan ka fahimci maganan Allah a baibai ko ka fahimci maganan Annabi a baibai, to ka shiga uku. Ina ba mu shawari tsakani da Allah. Idan muka duba usulul fiqh da yazo ibaran sharhin wannan, sai ce al-ilmu bil ahkami ash-shar'iyyati al-amaliyyati al-muktasaba min adillatiha at-tafsiliyya. Wannan ibaran mu je mu fahimce shi da kyau, mu karanta shi da kyau. In mun tashi za mu yi magana ba za mu yi ƙarya wa Allah ba. In mun tashi za mu yi aiki ba za mu yi ƙarya wa Allah ba. In mun tashi za mu yi magana ba za mu yi ƙarya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. In mun tashi za mu yi aiki ba za mu yi ƙarya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma in ba mu sani ba, mun shiga uku. Ga malam da yake gefe na yanzu ya jawo mana aya da Allah yake cewa fafahamnaha Sulaiman. Kafin nan hukunci ne da babansa Annabi Dauda yayi, kamar yadda ayan baya ta mana bayani, iz yahkumani fil harsi. To amma sai Allah ce fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukuman wa ilma. Idan ka je ka duba wa ilma, da ka ji an ce maka al-ahkamu shar'i, dukansu an ba su annaftaka kuma an ba su sanin hukuncin shari'a. Amma sai Allah ce fafahamnaha Sulaiman. In ka ji an ce maka fiqhu ko an ce maka fahamu, to ana nufin daidai. Kamar mas ne, duk wanda suka san mas ba a samun matsala, in dai mas ne abinda zai ba da lissafin haka yake. To fahamu shine daidai, ba matsala. Kamar yanzu ga munan nan dukkan mu anan, kowa daga gidansa ya san hanyar da ya biyo ya zo nan. Amma yanzu idan mutum ya kama hanya yana so ya zo nan, sai ya kama hanyar Lagos, kuma duka hanya ne, sai ya isa Lagos kuma ba zai iya zuwa nan ba, kuma bai yi daidai ba. To wallahi ina ba mu shawari, ba mu makara ba. Me nake nufi da ba mu makara ba? Ba mu mutu ba. Duk wanda yake so ya gane duk wannan ilimin da karatun, to ya je ya yi ladabi da biyayya a gaban malami, ya koya masa ahalari, ya koya masa ishmawi, ya koya masa idiya, ya koya masa qurtubi, ya koya masa risala, Ya koya masa askari, ya koya masa muktasar, ya koya masa mudawwana. In ya ga dama ya zauna a nan, bayi da matsalan komi, sai ya ga dama ya yi ƙarya wa Allah, sai ya yi ga dama ya yi ƙarya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin me? Domin ya samu soft landing, ya samu makharaj. Shi fiqhu ko fahamu sunansa makharaj, sunansa soft landing, sunansa daidai. Don haka don Allah ina jan hankalin kaina da malamaina da iyayena, mu ji tsoron Allah. Malam ya ba mu abubuwa a dunkule kuma ya mana hannunka mai sanda da yawa. Mu ji tsoron Allah, mu je mu fahimci karatu, mu je mu yi ilimi, shine fikihu. Duk wanda ya ƙi je yayi, wallahi in ya mutu in bai shiga wuta ba to bai mutu ba ne. Wanda yake neman ƙarin bayani ya duba tafsirin Qurtubi ƙarƙashin wannan aya ta 122, ya ce wa fi hadha ijabu tafaqquhu fil kitabi was sunna. Wannan aya tana so ta karantar da mu fahimtar daidai na maganan Allah. Kar ka je kai ƙarya wa Allah ka ce haka yake nufi, alali ba haka yake nufi ba, kamar yadda ake yanzu a ƙasan nan. Kai ƙarya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka ce haka yake nufi, alhali ba haka yake nufi ba. Mun watsar da abin da ya kamata mu je mu karanta mu fahimta, mun koma muna kawo wani abin da mu kanmu ba mu gane shi ba. In ka ɗauko karatun hadisi, ba na ce kana ɗauko karatun hadisi ba, akwai tambaya. In ka karanta hadisi dole ka nema shin nasib ne ko mansub, mutlaq ne ko muqayyad, muqaddam ne ko muakhar, rijal din yan ina ne. In ka gama wannan sai ka dawo shin ya dace da sunna ko bai dace ba. In ka gama wannan sai ka dawo ilimi, me ilimi, me hukuncinsa, shin farilla ne, shin sunna ne, shin mustahabbi ne, shin ja'iz ne. Nan ne ilimin. In na hani ne sai ka dawo shin haramun ne, shin makaruhun ne, shin ja'iz ne. Nan ne ilimin. Duk wanda bai iya wannan ba wallahi ya gama yawo. So jama'a, ina jan hankalin kaina kuma ina ba mu shawari, ba lalle ba dole. In an ce shawari karo ne ji maganganun sun yi zafi, to shawari ne, shawari ne. Don ba mu mutu ba. Idan mutum ya kuskura ya mutu bai bi hanyar da ya dace ba, to ya gama yawo, ba ranan gyara. Tun daga ga sahabbai ma an ce musu liyatafaqahu fi dini wal yunzuru qawmahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharuna. To ka san lalle cewa lalle fahimta fiqhu shine addini, shine kuma zaman lafiyar mutane. Barinsa shine duk kwamatalan da muka gamu a ciki. Ina gaya mana ne a mazaunin shawari, domin ba ni ne da kujeran ba, mai kujeran baya nan ya wakilto ni ne, ni kuma na zo ne don akwai abokanai na dewa a nan, akwai malamai na dewa a nan, akwai shugabanni na dewa a nan. Amma zaman amana shine mu gaya wa junanmu gaskiya kafin mu tafi lahira, domin hanyar nan da muke bi wallahi akwai gyara. Malam dokta, Allah ya saka da alkhairi, ka mana bayanai daidai gwargwado a taƙaice, tunda nan ba guri ne na bayanai masu zurfi ba. Mu yi ƙoƙari mu je mu karanta adadi nawa ne in an samu da a ba da zakka, adadi nawa ne in ba a samu ba ba a ba da zakka ba. Bai wuce sati 4 da aka yi mitin ba, a gabana an yi magana akan bayar da zakka, an sa wasu aiki, amma shi ɗaya daga cikinsu mun zauna da shi mun sha magana cewa mudu 450 fa shi ne ya kai na ba da zakka, amma haka ya ce ba haka ba ne, mudu 300 da ɗan wani abu ne, don su sun auna da hannunsu. To kun ga irin wannan, in malamai za a samu matsala a wannan guri, to kun ga al'umma sun shiga wani hali daban. Don haka don Allah jama'a, ina ba mu shawari, ina ƙara ba mu shawari, domin dole za mu koma lahiran nan, ko muna so ko ba ma so. Duk wanda ya tafi lahira bai san hukunce-hukuncen maganganun da yake a duniya ba, ko ayyukan da yake a duniya ba. Dama shine ibada. Allah, wato ibada shine bayan abin da ka kulla a ranka, shine kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali. Kaga wayannan biyu su za je a auna, sun yi daidai da criteria da Allah yake so, sai a baka aljanna. Ba su yi daidai ba, Allah ya sauke. So ba za ka iya haka ba kuma dole sai ka je ka karanta hukunce hukuncen duk abin da za ka faɗa, dole sai ka je ka karanta hukunce hukuncen duk abin da za ka aikata. Ba za ka samu ba kuma sai a littattafan nan da ba a son karanta su a wannan zamanin. Shine wanda na yi bayani a baya. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, abin da kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. In akwai wanda ba su ji daɗin maganan nan ba, da Allah su yi haƙuri, ni ɗan adam ne, kuma dama ne idan mutum ya samu bai kamata ya wasa da shi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.